Naushi ɗaya tak Balaraba 'yar dambe ta yi wa Shagon Kalgo ya faɗi nan ƙasa sumamme, domin kuwa har sai da aka yayyafa masa ruwa ya iya farfaɗowa. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a channel ɗin tamu mai albarka mai suna Hausa Fact Studio. A cikin tsohuwar unguwa a cikin jihar Kano, inda ƙura ke tashi daga ƙafafun masu tafiya, inda gangar gargajiya ke busawa a lokuta daban-daban na bukukuwa na al'ada. A nan ne aka haifi wata yarinya mai suna Balaraba. Balaraba tun ranar da aka haife ta, mahaifiyarta ta ce wannan yarinya tana da ido irin na jarumai. Amma ba wanda ya fahimci abin da take nufi a wannan lokaci, domin ko ai gani ake jaririya ce, ta yaya za a iya bayyana wani abu da yake a ruhinta tunda bata fara girma ba? Bayan tsawon wasu lokuta, Balaraba ta fara yin wayo. A daidai lokacin da sauran 'yan mata ke yin wasa da 'yar tsana, Balaraba ta kasance tana bin yara maza kallon wasan dambe yayin da suke tsalle suna yin ihu. Ita ma takan kasancewa a cikinsu tana wannan ihu-ihu da tsalle a wannan lokaci. A daidai lokacin da ake wasan dambe, zaka ji yara matasa na cewa, "Kai masa duka, kai masa naushi, doke shi." A wannan lokacin ita kuwa idan ta cike yake da nazari akan irin wannan wasa na dambe da ake yi. Lokuta zuwa lokuta takan tambayi kanta, me yasa mata ba sa yin dambe? Amma duk wanda ta yi wa irin wannan tambaya sai ya ce mata ai dambe ba sana'ar mata ba ce ba, sannan kuma ba wasa ne irin na mata ba. Su mata an fi sanin su da wasan girki da kitso da kuma wasan 'yar tsana. Wannan kalma ta zama kamar wata wuta a cikin zuciyar Balaraba, domin ta kasa samun wanda zai bata support na tabbatar da cewa mata suna iya yin wasan dambe. Bayan tsawon wasu lokuta, wasan dambe yana yi wa Balaraba surkulle a zuciyarta. Sai ta yanke shawarar fita da gidan cikin dare lokaci zuwa lokaci, idan kowa ya kwanta yana bacci, Balaraba na fita bayan gari, sai ta ɗaura zare a hannu tana bugun jikin bishiya. Hannunta wasu lokuta sukan kumbura, amma ba ta daina yin wannan training. Tana yin tsalle-tsalle don ƙarfafa gwiwar kanta da kanta. Tana gwada kaucewa kamar yadda take gani a dandali yayin da aka kawo naushi, ɗan dambe yake yin ƙasar kansa. Sau da yawa takan ji zafi har hawaye su zubo mata, amma ba ta iya dainawa. Sai ta tuna cewa ai jarumta ba fa aiki ne na rago ba, aiki ne na cikakken jarumi. Wata rana akwai wani tsohon ɗan dambe a unguwarsu mai suna Malam Jingi, sai ya hango ta da daddare ta tsaya tana yin wannan wasanni na atisaye. Malam Jingi ya tsaya na kallon ta cikin mamaki, sai ya matso kusa da ita yake cewa, "Yarinya, wa ya koya miki wannan wasan?" Sai ta ce masa, "Baba, babu kowa, ina koya kaina da kaina ne." Malam Jinga sai ya ɗan yi shiru na ɗan tsawon lokaci, can sai ya dawo hayyacinsa yake cewa, "Ai idan duniya ta ce ba za ki iya ba, to lallai duniya ta yi kuskure. Don haka ya kamata a ƙyale ki domin a ga irin bajintarki." Daga wannan ranar sai Malam Jinga ya fara horar da ita a ɓoye ba tare da sanin iyayenta ba. Ya koya mata yadda ake kare kai, ma'ana in an yi naushi ta ɓangaren hagu ga yanda zaki da fuskarki, in an yi ta ɓangaren dama ga yanda zaki da fuskarki domin kada wannan naushin ya same ki. Sannan kuma ya koya mata yadda ake kai bugun dabara, ma'ana yadda za a kai wa abokin dambe bugu da za a iya samun shi har ma a iya kada shi. Daga bisani sai ƙara koya mata yadda ake jure zafin duka, dan akwai lokacin da in aka buge ka sai ka ƙoƙari ka shanye dukan dan kar al'umma su gane ka faɗi ƙasa, kuma da ka faɗi shikenan an kashe ka a wasan dambe. Bugu da ƙari, ya ƙara koya mata yadda ake tsoron Allah cikin wasa, ma'ana kada a daki mutum inda zai mutu mutuwa ta lahira. Bayan wani lokaci sai matasa suka gano sirrin yadda Balaraba 'yar dambe take zuwa tana atisaye a bayan gari ba tare da iyayenta sun sani ba. Sai suke zuwa suna kalla, har ma suke mata dariya, suke cewa, "'Yar dambe, 'yar dambe." Duk lokacin da aka haɗu da ita a hanya sai a ce mata, "Balaraba 'yar dambe." Wasu mata ma suke cewa, "Wannan yarinya za ta lalace, mene haɗin ki wasan dambe, wasan da aiki ne na maza ba na mata ba, amma ke kuma kin ƙwallafa ranki wai so kike dole sai kin zama 'yar dambe? Wannan fa abun mamaki ne." Ko da mahaifinta ya ji abin da yake faruwa sai ya fusata ya hana ta fita, domin kuwa shi baya sha'awar wannan harkar dambe da Balaraba take so. Nan kuwa Balaraba ta yi kuka sosai a cikin dare, domin kuwa ita wannan wasan dambe ya shiga cikin ruhinta. Bayan kwana 2 Malam Jingi sai ya ga Balaraba ba ta zuwa atisaye, sai ya zo da kansa har cikin gida yake cewa mahaifinta, "Ka san jarumta ba wai iya kaɗai wajen maza ta tsaya ba, mata ma suna tasu jarumtar. Don haka bai kamata a hana wannan yarinya yin atisaye ba, domin kuwa ita irin abin da take so kenan."
Kawai kai dai kai mata addu'a akan Allah sa ta samu nasara akan abin da ta sanya a gaba. Shikenan mahaifinta ya ɗauki kansa, Balaraba ta ci gaba da zuwa atisaye a bayan gari. Wata rana ana cikin wani bikin sallah, aka shirya gasa a dandali, yayin da 'yan dambe daga ko'ina suka zo, ana buga ganguna, jama'a na ihu, wasan dambe ya fara yin zafi. Nan take aka buge wanda daga cikin 'yan dambe ya faɗi kuma ji rauni. Aka rasa wanda zai zo ya maye gurbinsa a wannan filin wasa na dambe. Filin nan ya shiru, babu wanda ya iya cewa zai bugi ƙirji ya zo ya replacing ɗin wannan ɗan dambe. Kawai sai aka ji muryar mace ta ce, "Ne zan shiga." Kowa ya juya, kawai sai aka hango Balaraba ce. Mutane suka fara dariya, wasu suka ce, "Ke, wannan fa wasa ne na maza kuma jarumai, ba wai wasa ne irin na mata ba." Nan ku take Malam Jingi ya ce, "A'a, a rabu da ita da wata jaraba. Jarumta ba iya maza ne ke da ita ba, ai mata ma suna ita." Domin kuwa Malam Jingi ya tabbatar da cewa ya koya wannan yarinya yadda ake dambe da tsabar dabaru wanda za ta iya kare kanta ba tare da an samu matsala ba. Bugu da ƙari, tun a lokacin da yake koya mata dambe da dare, ya bata wasu addu'o'i da kuma wasu magunguna da ta dinga shafawa a jikin hannunta wanda za su zame mata a matsayin zarci, ba na guba ta 'yan dambe. Nan take kuwa Balaraba 'yan dambe ta sanya zare ta zo aka fara bugawa da ita, yayin da abokin hamayyar ta ya kasance mutum ne gabjeje in garma, wanda kana ganin shi da ido zaka iya cewa da ganin ko ba ta ci mutum. Kana kallon hannunsa za a gan shi yadda ka san kafcecin ice, sannan kuma jikinsa ya kasance ne mutum ne mai tsayi da kuma kauri. Ai kuwa ana cikin wannan wasan dambe, wannan bawan Allah ya kai mata duka. Ai kuwa ta yi sauri ta kauce, domin kuwa ta tuna irin koyarwa da Malam Jingi ya mata akan yadda ake kauce duka. Sannan kuma ta tuna cewa ya faɗa mata kada ta gaggawa duk sanda za ta yi wasa, ta dinga jira ta kuma lura, sannan sai ta kai nata dukan. Ai kuwa haka aka yi, Balaraba ta kai masa wani duka kyakkyawa, mutumin nan ya girgiza, jama'a suka yi iyo. Sai ta sake kai masa wani dukan nan take cikin dabara. Ai kuwa wannan mutum ya faɗi ƙasa rigijin, kowa ya dinga ihu ana tafi, domin kuwa ta yi abin mamaki. Ai tun daga wannan rana aka fara kiranta da suna Jaruma Balaraba 'yar dambe. Shikenan kuwa duk lokacin da za a yi gasar dambe sai a faɗa mata ta zo a fafata da ita. Wani lokacin ta samu nasara, wani lokacin kuma ta faɗi, domin kuwa haka rayuwa take. Amma kuwa ta daɗe tana doke masu ƙarfi da kuma 'yan damben da suka shahara a harkar dambe, domin samun nasarar da ta yi ya kai matakin da ake ba mata. Amma ba taɓa raina kowa ba, ba taɓa cin mutuncin kowa ba, wai ganin ta samu baiwa ta ƙarfi da kuma dabarun yin dambe. Kullum tana cewa dambe ba faɗa bane ba, wasa ne na girmamawa, sannan kuma wasa ne na al'adu. Ni kuma na riƙe shi a matsayin wasan, sannan kuma zan taimaka wa iyayena da 'yan uwana da dukkanin abin da na samu a cikinsa. Bayan dogon lokaci da Balaraba ta ɗauka tana wasan dambe, sai ta fara samun ƙalubale a rayuwarta. Wasu mazan sun fara jin haushinta, wasu kuma suna ganin kamar ta ƙwace musu daraja, domin kuwa kun san ita ɗaukaka tana zuwa da ƙalubale. Yayin da wasu suka fara yunƙurin yi mata asiri domin su kawar da hankalinta daga wannan wasa, saboda su manyan 'yan dambe ne kuma shaharar su ta kai ƙololuwa, amma yanzu Balaraba tana so ta lalata musu shaharar su. Ai kuwa sai wata rana aka haɗa tuggu, aka ƙirƙiro wani wasa domin a ga an buge Balaraba. Aka haɗa ta da wani shahararren ɗan dambe mai suna Shawan Kargo, wanda a tarihin dambensa bai taɓa shan kayi ba. Ganin haɗin wannan wasan ke da wuya, mutane suke cewa ai kuwa alƙadarin Balaraba ɗan dambe ya riga ya zo, domin kuwa Shawan ɗan Kargo yana da ƙarfi da kuma iya dabarun dambe sosai da sosai. Ranar wasa ta zo, filin dambe ya cika maƙil, har da dattawa da yara da manya. Shawan Kargo ya zo ya ce, "Yau zan koya miki cewa dambe ba wai aikin mata bane ba, aikin maza ne." Nan kuwa Balaraba ta ɗan yi murmushi, ta yi ta magana a hankali take cewa dambe ba aikin maza bane ba, sannan kuma ba aikin mata bane ba, kawai aiki ne na jarumai. Don haka da mace da namiji, inda jarumi ne zai iya yi. Nan take alƙalin wasa ya hura usur, aka zo aka fara dambe. Shawan Kargo ya kai mata duka mai tsananin ƙarfi, ya kusa samun ta a bakin kunne. Hucin dukan da ya kai masa ya sa ta kusa faɗuwa ƙasa, amma bata faɗi ba. Jama'a suka yi ihu. Ya ƙara kai mata naushi na biyu, ta ƙara wucewa. Jama'a suka ƙara ihu. Ai kuwa wannan dattijo da ya koya mata wasan dambe yana gefe yana kallo, ya ji daɗi a ransa sosai ganin cewa an kawo mata farmaki ta kauce ko ba a same ta ba. Duk jama'a 'yan kallo suka shiru, suka tsaya suna kallon abin da zai faru, domin kuwa Shagon ɗan Kargo yana neman ya buge wannan yarinya mai suna Balaraba. Amma ita ma Balaraba sai hankalinta ya dawo jikinta, sai tana irin wahalar da ta sha Ta tana irin hawayen da ta zubar, ta tana irin mafarkinta akan sana'ar dambe. Ta ce, "Yau in Allah yarda ni ce zan lalata tarihin Shagon Kargo." Ai kuwa ta ɗaga hannunta ta kai masa naushi, ba ta same shi ba. Ta ƙara kai masa, ba ta same shi ba. A naushi na uku sai ta samu ɓangaren kunnensa ta bashi kuɓush. Nan take Shagon Kargo ya faɗi ƙasa sumamme, sai da aka zuba masa ruwa sannan ya iya tashi. Ai kuwa filin wasa ya yi turnuƙe da ihu da dariya ana yi masa tafi, domin kuwa ta yi bajintar da ba taɓa tunani ba. Wani mutumi wanda yake da kuɗi kuma supporter 'yan dambe ne ya ɗauko wani sabon mashin ya bata, sannan ya ɗauko kuɗi ₦550,000 ya bata. Aka dinga mata kyaututtuka kala daban-daban. Tun daga wannan rana 'yan mata suka zo suka fara sha'awar wasanni irin da dambe. Iyaye suka daina hana 'ya'yansu yin wasannin da suke buƙata, domin kowane ɗan adam akwai irin baiwar da Allah bashi. Balaraba ta zama abin koyi, ta buɗe wajen horar da yara ƙanana wasan dambe, sannan kuma take koya musu ladabi da biyayya da jarumta. Wannan shine ƙarshen labarinmu akan Balaraba 'yar dambe. Mun gode da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci.